Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 070372800.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yanzu za mu shiga zagayen dab da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda a yau cikin shirin mun karɓi bakoncin wato a Buhari Salihu, wato Salisu Ahmad, wanda yake mataimakin wato ƙungiyar na Arewa Youth for Peace and Development na ƙasa baki ɗaya. Ranka dai, barka da shigowa.
Barkan mu dai.
To, barka da wannan lokaci.
Ranka daɗe, barkanka da shigowa.
Na'am, to alhamdulillah. Bari mu fara da kallon wato a turmutsitsi da aka yi na wajen wato karɓan abinci wanda har ya kai ga rasa rayuka a wato a nan birnin tarayya Abuja da kuma wani wasu jihohi na kudancin ƙasar nan. Shin me za ka iya cewa dangane da wannan turmutsitsin, wanda kana ganin cewar a talauci ne ko kuma rashin tsari ne ko kuma menene ja irin waɗannan matsaloli?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya zan iya cewa akwai rashin tsari a ciki. Yanda ya kamata su bi tsarin wajen rabon abin ba su yi ba. In ma sun yi wannan tsarin cikin shiri, to ba su yi abin da ya kamata ba. Saboda idan ka duba mutanenmu yanzu, muna cikin yunwa fiye da yadda kake tsammani.
Duk wanda yake tsammanin zai samu wani abu da zai dan sa a bakinsa da shi da iyalinsa, zaka ga yana ƙoƙarin ya je wannan wajen. So a irin tsarin da ya kamata su yi, bai kamata su buɗe wajen ya zama kowa yana da access na shiga wannan wajen ba. Ya kamata an ɗan killace waje ne, a bi layi, za ka tsaya ka karfa ka wuce, wannan ya zo ya karfa ya wuce. Ina gani akwai rashin tsari a cikin wannan lamarin, don ko shekaran jiyan da abin ya faru mun tattauna a kai. Ni dai a matsayata ko a matsayarmu, akwai rashin tsari a cikin wannan lamarin.
Na'am. To amma ba ka ganin cewar abu ne tun da ka ce rashin tsari ne, wani hanya ya kamata a yi misali?
Eh, kamar yadda na faɗa maka a baya, akwai tsarin da ya kamata a yi idan za a yi rabo, especially na abinci. In ka san halin da ake ciki a cikin ƙasar nan game da abinci, ba ga manyan ba, ba ga yaran ba, ba ga mata ba, ba ga maza ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce an yanzu nan ba hall ba ne?
Na'am, studio ne.
Can ƙofa ne ko? Very good. Misali nan wani access ne da zai fita waje. Za a iya rage kofan, mai rabon ko mutum biyu ko uku, ɗaya ya tsaya a nan, ɗaya ya tsaya a can. Wasu su bi layi, misali mata su bi layi ta can, maza su bi layi ta nan. Ina ga idan aka bi wannan tsarin, ba za a taɓa samun abin da ya faru ba a ranar nan, gaskiyar lamari. A tunanina kenan.
To amma a cikin daga labarin da muka karanto a wani daga cikin jaridan, mutane sun nuna, sun fito sun ce suna gani faruwan abin nan ya jawo an gane halin yunwan da 'yan Najeriya suke ciki, 'yan ƙasan suke ciki. Ya ka gaskata maganan nan?
A gaskiya maganar yunwa, gaskiya guda ɗaya ce ai tabbas akwai yunwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ba ga mata ba, ba ga maza ba, ba ga yara ba, ba ga manya ba, kowa kika gane shi mayunwaci ne. To in ban manta ba, kwanaki can ba akwai wani sanato da ana magana akan protest nan da aka yi akan yunwa, ya ce su ma mayunwata ne. To kin ji sanato kenan fa ma mai zaman kansa, wanda al'umma ne suka zaɓe shi suka tura shi ya je ya wakilce su, ya kare musu muradunsu, amma kin ji irin maganar da yake. To ya ga talakawan da suka yi zaɓen?
Amma baka ganin kamar maganarsa kamar iskalanci ne ko wani abu da inda ya za a ce sanato ya fito ya ce shi ma yana cikin yunwa?
Idan ma isgalanci ne, shi ya isgalantar da kanshi. Mu mu ɗauka cewar tabbas akwai yunwar, sai mu nemo hanyar da za a yi yunwar ta ragu ta hannun su gwamnatin da suke ruling ɗin ma ƙasar.
Na'am. To banda ga wannan, muleka a satin da ya gabata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da wato kasafin kuɗi na shekarar 2025, wanda daga sassa daban-daban ana ta wasu suna suka, wasu suna yabawa. Ita ma gwamnatin tarayya din ta kare kanta dangane da cewa tana ganin cewar zai inganta rayuwar talaka, zai inganta abubuwa na jin daɗi da batutuwa da makamantansu. Ya kalle shi wannan kasafin kuɗin da kuma jawaban da shi shugaban ƙasa ya gabatar a zauren majalisa?
Wato magana akan kasafin kuɗin nan wani abu ne mai sarƙaƙiya a ciki. Amma ga wanda ya fahimce shi 100%, domin ma ba na fahimce shi ba ne 100%, amma da wayanmu, bari mu ɗauko mulkin 'Yar'adua ko Obasanjo. Idan yau an yi kasafin kuɗi a Najeriya, za a ce maka ai da zai inganta rayuwar talakawa, za a musu hanya, za a gyara musu asibitutuwa, za a gyara rayuwarsu su zama cewa su ma 'yan ƙasa ne, wanda duk yanda ya gansu zai san cewa eh, 'yan ƙasa ne. Haka muke ta tafiya har yau. Duk wani shugaba da ya je zai representing din budget, sai ya kawo wannan maganar a ciki. Amma idan muka duba baya, sai mu ga ai duk tafiyar da ake yi, baya ta fi gaba ne. Kusan duk tafiyar da muke a Najeriya, baya ta fi gaba ne. Yanzu kaga idan muka ɗauko harkar matasa a ƙasar nan, matasa kowace ƙasa suna alfahari da matasa. Matasa ne akan gaba akan komai. Amma a Najeriya ba haka ba ne.
Ya yake to?
Very good. Shugabannin su ne manyanmu na ƙasa, wanda ya kamata a ce a yanzu sun zauna a gida nasu shawara sun ba wa matasa. Idan matasa ya fito suka tabbatar da ingancin shi da amincin shi, su goya mai baya 100% ya je ya yi wannan mulkin. Su da su zamo masu cewar eh, ai wannan waje kaza ba za a yi daidai ba, kana shirin yin abu kaza, a'a, kaza za a yi, kaza za a yi.
Yanzu idan muka ɗauko ƙasar Senegal da suka yi zaɓe kwana-kwanan nan, shugaban ƙasar su Joseph, 40 something years, maybe ma ka girme shi, don ni sa'a na ne, dan ban tsakanina da shi babu yawa. Amma kai na san ka girme shi.
Sai dai Fatima.
Subhanallah.
So idan ka dubi bawan Allah nan, ina bibiyan shi da yake harka ta ni ta matasa ce, ina wakiltar matasa a duk yanda nake. So ina bibiyansa fiye da yadda baka tsammani, ina ganin abubuwansa da yake yi. Tabbas ya ɗaura ƙasar a yanzu haka akan turba madaidaiciya da insha Allah in the next 3 to 4 years, kafin a ce za su sake wani election, kai da kanka za ka yaba mai, ka yaba ma ƙasar, saboda yana kawo musu abubuwa na ci gaba fiye da yadda kake tsammani. Mu a Najeriya, duk wani wanda zaka ga ya fito neman takarar shugaban ƙasa, zaka samu ya wuce shekara 60. Mu ɗauko Baba Buhari. Kusan lokacin da Baba Buhari ya zo ƙasar nan, muna murna, duk wani talaka yana cewar yes, talaka ɗan uwan shi ya zo zai mulke shi, kuma yana da yaƙinin cewa da yardar Allah za a samu falala, za a samu sauƙin rayuwa, za a samu abubuwa na ci gaba da yawa. Haka aka zo abubuwa sai muka ta cewa ai gwara ma mulkin Jonathan a Najeriya. Kusan kai kanka ka san haka. Abu ɗaya da ya sa gabaki ɗaya Najeriya da gabaki ɗayanta suka taru suka kayar da Jonathan ba zai wuce abu ɗaya ba: rashin tsaro. Lokacin Boko Haram ta yi kamari, bama bamai suna tashi a ko'ina, har a nan Abuja bam ya tashi ya kashe mutane. Sai muka raji a cewar tabbas idan Buhari ya zo, na farko shi soja ne, da shi aka yi yaƙin basaja, yana alfahari da wannan abin Baba Buhari. Na biyu, talaka ne, duk mun sani talaka ne Baba Buhari. Na uku, ba shi da wani abu da yau zaka kalla ka ce Baba Buhari macuci ne ko ya zalunci al'ummar ƙasa, babu.
Ko ya taɓa satan
Ko ya taɓa satar dukiyar ƙasa, very good. Sai muka raji a gaba ɗayan mu mu aka cire wani sentiment, Christian, Muslim, waye da pagan ma da duk wanda ma kowa, an taru an zaɓi Baba Buhari, kuma muka zaɓe shi muna kyautata mai zato. Amma sai abubuwan suka zo, a tunani irin nawa, ba Buhari ba ne ya cuce mu ya kai mu ga halin da muke ciki, a'a, makusantansa ne. Wai Hausawa sun ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. To ni kawai a nan na bar maganar Baba Buhari. Sai aka zo yanzu Baba Bola Ahmad Tinubu, da na ji wasu suna ce mai kaka.
Lallai dai kam.
To kaga shi ma idan ka duba shekarun shi is more than 70 years. Su mu shikenan. Obasanjo da ya zo, shekarunsa nawa lokacin da ya mulki Najeriya? Ƙaramin shugaban ƙasa da ya zo ya mulke mu a Najeriya muka ji daɗin shi kuma muka mai fatan alkhairi, shi ma kuma ya tabbatar da ya zo gyara Najeriya ne, Allah mai rahama.
Amin ya
Mai girma shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya ɗauko hanya madaidaiciya ta gyara Najeriya. Kai ka sani dukanmu, ina jin Obasanjo ya tafi ya bar mai a 70 naira. That time ina secondary school, that's 2006 7. Ina secondary school, ina sai da mai a wani gidan mai a Mobil a Jos. Obasanjo gab da zai sauka mai yadda bai 70 naira. Umaru Musa yana hawa ya dawo da man nan 65 naira. Ina ga har ya bar duniya man nan yana 65. Ya yi shekara 2 yana mulki, kuma an kawo ci gaba sosai fiye da yadda kake tsammani. Yanzu ko wannan hanyar tamu ta nan express ɗin nan ta Abuja, aikin Umaru Musa Yar'adua ne. Ayyuka irin na kwashe kogin jihar, kogi na Lokoja, duk ana aikin, amma daga baya an zo an dakatar da aikin. So kaga amfanin shugaban ƙasa matashi mai jini a jiki, amfanin mulkinsa kenan. Amma tabbas kanmu bai waye ba, muka ci gaba da ɗauko tsofaffi wanda sun riga lahira ne a gabansu.
Lalle fa.
Lahira suke tunkara, amma kuma son duniyar yana sake shiga cikin ransu. To ba za mu taɓa ganin canji a ƙasar nan ba, sai dai in Allah ya tausaya mana. Ƙasar rahamar Ubangiji tana da yawa, babu yanda ba za ta zo ba.
Haka ne sosai.
Ƙwarai da gaske.
To mu duba kuɗin man fetur da zai ragu zuwa naira 935 a yayin da matatan man Dangote ya yi jagora wajen rage farashi. Kana ganin wannan al'amarin abin san barka ne?
Gaskiya san barka ne sosai ga talakawan Najeriya. Da nawa aka sa kuɗin man nan?
Ina ga
990.
NNPC tana siyar da shi 1,000 da naira 100 da wani abu, haka ne? Suka ma kusan hana Dangote Refinery ta yi aikin ta yadda ya kamata. Amma daga baya sai aka sakar mai mara ya yi abin da yake so, har NNPC din ita ma ta je refinery nasa tana siyan mai. To daga baya sai suka zo suka ce ai sun gyara nasu na Warri, bari su dawo da man ya zama 1,000 da naira 30 ko da naira 60, sorry. Kin ga duk wanda zai siya mai a wajen Dangote 1,000 da naira 90 misali, ga NNPC ta zo ta rage nata 1,000 da naira 60, different ɗin 30 naira idan kika lissafa shi in thousands of liters ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai suka raja suka koma Port ɗiban mai. Sai shi ma ya gani, a to ai an karya shi a nan, ya ce kai, bari dai ni ma in yi wani tunani, bari in rage nawa. Sai shi ma ya rage nashi. Su ma sai suka ce a tun da Dangote ya rage nashi, mu ma bari mu sake rage namu. To kin ga wannan challenges din, in Allah ya yarda zai zama ma talakan Najeriya alkhairi.
Allah ya sa.
Insha Allah. Ai ina farin ciki, ina jin daɗi gani ai Dangote ne ta fara rage nata. Ita da ta tashi ma sai ta ce za ta yi Christmas bonanza, refinery da Dangote, sai ta ce ta dawo da manta 890 something naira and 99.5 50 naira. Kin ga bai kai naira 900 ba ma, akwai kobo 50 da babu a ciki. Ta ce kuma idan ka sai truck guda ɗaya, akwai bank guarantee da zaka bayar kamar Access, Zenith Bank da First Bank. Idan ka bayar, ka sai trailer ɗaya, ka ba da wannan guarantee din na banki, za su baka bashin. Kin ga idan ƙarfin ka ka sai trailer ɗaya ka siyar, ita ta ce to bayan ka sai trailer ɗayan za ta ƙara maka trailer biyu ka siyar, kaga za ka samu riba, riban truck biyu kenan. Kin fahimci abu?
Na fahimta.
To sai NNPC ita ma ta yi wuf, ta ce kai, wannan fa zai kassara mu, to bari mu ma mu kassara shi. Sai ta ce to ita nata man 899. Kin ga ita ta cire naira koban can, kobo 50 da ta sa a can.
Ga wani naira.
Yawwa, insha Allahu ta'ala in dai suka ci gaba da tafiya a haka, suka ringa gasa a tsakaninsu, insha Allahu muna sa rai da mai sai ya zo ma ya zama abun banza.
suka ringa gasa,
Allah ya
Saboda yanzu mutane suna taraja akan CNG, to su taraja akan mu dai muna nan da motocin mu, za mu ta ci gaba da amfani da fuel ɗin har sai ya sauko ƙasa, muna siyan shi a banza da muke siya da.
Baya ga wannan, kalli ƙungiyar ku ta abin shafi wato a cikin matasa da kuma abin shafi zaman lafiya.
Arewa
Menene muradun wannan ƙungiyar, sannan kuma menene suka sa a gaba?
Alhamdulillah, muradun wannan ƙungiyar ba wani abu ba ne illa mu wayar da kan matasanmu, especially na arewa, maza da mata. Bayan mun wayar da kansu sun fahimci menene zaman lafiya, sai mu zo mu kawo ci gaban da zai ɗaure a arewa, wanda duk yanda a Najeriya ka ji an ce Arewa Youth for Peace and Development, za ka bigi ƙirji ka yi alfahari da ita. Wannan shine fatanmu da yardar Allah.
Amma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Insha Allah ta fara. Don yanzu haka maganar da nake maka da akwai wasu matasa suna shaye-shaye, kuma mun janyo su a jikinmu, muna ba su bayanin cewar shaye-shayen nan fa da suke yi illa ne a gare su.
Kuna ilmantar da su.
Muna ilmantar da su haɗi da wayar da su akan shaye-shayen da suke yi. So alhamdulillah, cikin wajen mutum 20 da wani abu da muka janyo, yanzu haka ina mai tabbatar maka da akwai mutum sama da 10 da mun tabbatar da sun daina wannan abin.
Amma shi shirin naku yana ƙwaryar birni ne ko kuma akwai wani yankin da ka ware ne, ko kuma ko ina kuna na a ƙasar nan?
A yanzu wannan ƙungiya tamu, da yake abin ne da ya shafi arewa, tana nan a 19 state har da FCT na arewa. Kusan duk state ɗin da ka sani a arewa muna da chairman a state ɗin, kuma akwai coordinators da suke bibiyar lamura. So dai har yanzu babu wani program mai ƙarfi da aka yi a can arewan, amma a Jos na ji an ce eh, an yi program das jiya kenan Lahadi, akan wayar da kan mata wajen ya za a yi su tsaya su dogara da kansu. To muna ta shirye-shirye yadda za mu faɗaɗa abin daga nan mu tashi mu ji insha Allah at least ko da 20 20,000 ne mu ba su jari. To muna nan muna shirin wannan abin da yardar Allah insha Allah.
Yaya karɓuwanta yake a wajen manyan gari ko sarakuna ko malaman addini Ko kuma su ɗaiɗaikun mutane?
To, alhamdulillah, farko lokacin da muka kafa wannan ƙungiya da muka mata rajista, wanda muka fara samu a nan Abuja shine National Chief Imam Dr. Ibrahim Ahmad Maqari. Shi muka fara samu, kuma ya yaba mana fiye da yadda kake tsammani. Ya ƙarfi abin 100%. Hasali ma mun ba shi memba na BOT na wannan group din, kuma ya karfa. Secondly, da akwai DCP Abba Kyari, mun je mun ziyarce shi a gidan prison, kuma ya yaba mana da ziyarar da muka mai, kuma mun gaya mai ga mana, shi ma ya supporting nata 100%. Sannan last week akwai sarkin matasan Zazzau, sarkin menene Arewa ne ake cewa na Juwa, Dr. Muhammad Bello. Mun je shi ma mun same shi, shi ma ya yaba abin 100%. Hasali da akwai chairman Arewa Consultative Forum, wanda baba ne a gare ni, da Dr. Mamman Usman Mai San, baba ne kusan a gare ni. Shi ma kuma mun je mai, ya yaba kuma ya ƙarfi abin 100%. So insha Allah dama target ɗinmu next week za mu nemi mu zauna da Youth of Sport Minister. Insha Allah.
Ina labarin irin su Nastura, tun da su jimamu ne, an san su a gwagwarmaya kuma suna
Mun yi ƙoƙari mu contacting ɗin shi, don har Kaduna ni na je personal don in gan shi. Amma har na je ni kwana na 3, gaskiya ban samu ganin shi ba, na dawo. Amma dai muna waya da shi, kuma yana supporting, kuma yana san abin, kusan tafiyar tasu da tamu ɗaya ne. To shi yasa muke so su ba mu support, tunda su ne suka fara kafa wata ƙungiya ta matasan Arewa. To amma mu tamu ƙungiyar, kar ka manta, ta zo da abin da tasu bata da shi.
Kamar me kenan?
Tamu akwai da for peace and development. Mu wajen zaman lafiya da kawo ci gaba ma yankin mu Arewa shine priority din wannan ƙungiya tamu, insha Allah. Za mu iya yin mu kamar irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina da duk tashin hankali yake ta faruwa. Muna nan muna shirye-shirye yadda za mu tunkare su, mu je mu shiga ƙauyukan nan da yardar Allah. To dai akwai dai mutanen da mutanen Bello Turji, amma Allah ya fi su. Za mu shiga mu fito lafiya da yardar Allah. Za mu je mu wayar ma da mutane kai, insha Allah, kuma za a samu ci gaba fiye da yadda ake tsammani.
To, kafin lokaci ya wannan, duk da ma na gana tare mu, ana magana cewa ana Najeriya na da dab da soma girban alkhairan da Tinubu ya kawo. Ya gamsar ka da faɗin wannan?
Nigerian NAFDAC.
Najeriya na dab da girban abin da alkhairan
fara Ya shi ɗan Najeriya an daɗe ana ƙasa ruwa na shanyewa. Kowane shugaban ƙasa zaka ji yawo yana cewa ai kwana-kwanan nan.
A ba shi dama ko kuma.
Ina ga ba mu manta ba, Baba Buhari a yayi irin wannan maganar, ko ka manta ne?
Na'am.
Da ya ce wai ai yan Najeriya suna ta korafi, an daɗe ana wai za a ga sa ba a ga kawo ba. Ya ce shi an tashi gani kan ma za a gani babu kawo.
To fa lalle dai kam.
To, ga wani labari da yake cewa gwamnatin tarayya ta amince da a ɗauki ma'aikatan kwastam 3,900
Da 15 ko?
Da 27. Shin to a matsayinka na mai jagorantar matasa, shin kana ganin wani abin da matasa za wani dama ne da zai ba ma matasa su samu aikin yi su ma?
Tabbas, har idan za a yi abin tsakani da Allah, a ba mu wanda suka cancanta dama ce.
Kana ganin ba a ba mu waɗanda suka cancanta?
To, ba zan ce haka ba, amma dai kusan dukkan mu mun san cewar so da yawa za ka applying aikin custom, za ka ga duk wani abu da ake nema ka qualify, za ka je har training ka yi, a wajen training sai a disqualifying ɗinka. Duk yana faruwa, sai a nemo ɗan wani shafaffe da mai a bashi replacement. Kusan duk yawanci abin da yake faruwa kenan. Za ki ga yanzu in kika duba matasa da yawa wanda suka gama makaranta suke da yanzu ina da aboki, wallahi first class ya tashi da shi a chemical engineering a ABU ya gama Sam'ana. Amma imagine yanzu yana nan yana hustling ya zai ya rufa ma kansa abinci, wanda in a wata ƙasa ne shi kankan kansa ba ma karatun da ya yi ba kadara ce.
Sosai.
To amma a Najeriya ba haka ba ne. So shi yasa lamarin aikin Najeriya ga matasa ko kawai sai dai wanda Allah ya yana da rabo, Allah ya yi zai yi aikin shine zai yi. Amma wai don ka ce ka je nema, za ka ta neman, sai in Allah ya kana da rabon gaskiya kafin ka samu.
So har in a ce custom ɗin za su yi abin da ya kamata wajen ganin sun taimaki talakawa da su kansu matasan, an ba su aikin wanda ya cancanta a bashi, da an rage mutum 3,000 ba ƙananan mutane ba ne.
Tabbas.
To da an rage, amma ba haka abin yake ba. Ana ɗiba ne kawai. In kika ga dai talaka, especially custom ɗin nan da yake magana, in kika ga talaka ɗan gidan talakawa wannan, a ce talaka ne ya sun daure, iyayensa sun biya mai kuɗin makaranta, ya yi karatu har ya gama, ya zo zai samu aiki har an bashi, wallahi ƙarfin addu'a ce ko kuma maybe ya san wani babba. Wannan shine magana.
Na'am, to wannan haka yake. Bari mu kalli, bari mu ɗauki sanarwar da ita gwamnatin tarayya ta fitar da cewar ta ba da hutu, ayyana hutu a ranar Laraba 25 da kuma Alhamis 26, sai kuma ranar Laraba 1 ga wata a matsayin ranakun hutu domin a samu gudanar da bukukuwan Kirsimeti da kuma bikin ƙarshen shekara. Ta da fatan za a yi hutu lafiya. To yana ganin da wannan, Fatima, za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma bako mu za mu daura kana mu ba masu kallon mu dama domin shigo a cikin shirin su masu bayyana nasu ra'ayi.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace.